Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da mugun abin da ya faru, subhanallah, a jihar Kebbi, a wani gari mai suna garin Ɗan Muntari da ke yankin Danko, inda 'yan ta'adda suka yi ta'addanci mafi muni wanda aka aikata a wannan shekarar, shine suka kai hari cikin wannan gari, suka kashe mutane da dama, suka yi awon gaba da dama. Abin bakin ciki, abin takaici, daga cikin waɗanda suka kashe har da mace mai wacce take mai jego ce, bata jima da haihuwa ba, tare da jaririnta, duka sun shiga da su barzahu, kamar da BBC sashen Hausa suka wallafa. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. BBC sashen Hausa sun wallafa cewa wasu mahara waɗanda suka je garin Ɗan Muntari da ke yankin Danko a jihar Kebbi akan babura sun yi sanadiyar mutuwar kimanin mutum 9 tare da kame sama da mutum 100, suka kutsa da su dokar daji. Wannan abu ya faru ne a ranar Talata, kamar da suka faɗi. Ranar Talata 27 ga watan Mayu shekara ta 2025, bayan sallar la'asar, inda waɗannan 'yan fashi suka bullo a daidai lokacin da mutane suke shirin wato aiwatar da ayyukansu, kamar da wani ya ce suna shirin shirye-shiryen aikin gona da sauran ayyuka ne da kullum wanda mutane suke yi. Kwatsam sai waɗannan 'yan ta'adda, maƙiya Allah, maƙiya zaman lafiya, waɗanda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala yi musu abin da ya cancanta da su, yi mana maganin su gabaki ɗayan su, Allah ya kawo al'umma aminci. Kwatsam sai ga waɗannan halakakkun mutane sun bullo akan babura, sun fito ta dama, ta hagu, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta ko'ina, kamar da Allah subhanahu ta'ala ya siffanta Yajuj da Majuj da cewa wa hum min kulli hadabin yansulun, ta kowane yanki, kowane rango, ta ko'ina suna ainihin bulluwa. To shigar Yajuju da Majuju suka yi musu ta ko'ina, suka yi musu ƙofar rago, suka kutso cikin wannan gari. A ɗabi'a ta ɗan adam, idan aka shammace shi a irin wannan yanayin, ko da yana da makami, to zai wahala ya iya kuɓutar da kansa. Misali, idan muka duba harin da suka yi su barikin sojoji a Borno, ai kaga bariki ce suka je suka samu sojoji a irin wannan yanayin, suka shammace su dab da asuba, wani na gyangyaɗi, wani na bacci, wani yana tsaye yana aiki, wani da makami, wani ba makami. To aka shigo maka irin wannan yanayin fa, to sai yadda aka yi, duk irin ƙoƙarin ka ba kamar a ce ka ainihin shirya ko ka kintsa ko kana cikin yanayin hayyacinka, kana cikin wato damuwar ko fargabar yiwuwar za a kama kare ba. To sun shammaci waɗannan mutane, ko da a ce masu makami ne, balle mutanen da fararen hula ne, mata da yara da mazaje masu rauni, mazauna ƙauyuka, waɗanda babu abin da yake gaban su sai tunanin abin da za su noma su ci, su girba, su kai kasuwa su siyar, tare da zaman ɗarɗar da suke yi na yawan kai musu waɗannan harare, domin wannan ba shine karo na farko na kai musu wannan hari ba. A cewar mutanen garin, kusan wannan shine karo na uku. To haka waɗannan 'yan fashi suka yi musu shigar bazata, suka kutsa cikin garin. To duk wanda aka yi wa haka, galibi za ga babu abin da zai iya yi sai neman hanya. To fa anan ne mutane suka fara neman hanya bayan sun ga kutsur waɗannan 'yan bindiga. Sai 'yan bindigar suka ce da Allah haɗa mu, inda suka fara buɗe musu wuta, musamman waɗanda suka ruga suka fara harbe-harbe, wanda take anan suka kashe mutum 9. To fa anan ne musibar ta faru, suka harbe mace mai wacce take duka satin ta 2 da haihuwa, da ita da jaririnta. Duka sati 2 da haihuwa, da ita da jaririnta, sun halaka ta, sun halaka jaririn. Wannan yana ɗaya daga cikin kisan kiyashi mafi muni, kisan ta'addanci wanda aka aikata a ƙasar mu Najeriya. Kuma yana ɗaya daga cikin laifuka waɗanda Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ba. Bayan kashe waɗannan mutane, waɗanda suka gudu sun gudu, waɗanda aka iya cin musu an cin musu, sai suka yi awon gaba da kimanin mutum 117. Sama da mutum 100 suka yi awon gaba da su, kimanin mutum 117 suka ainihin wato yi garkuwa da su, suka kutsa cikin dokar jeji. Haka suka tafi suka bar wannan gari cikin jini, suka bar mutane da koke-koke, yara da mata, wacce an kashe mijinta, wannan an kashe matarsa, an ainihin ƙona ko an lalata dukiya. Kamar da kusan da ɗabi'ar mahara, idan sun je waje, wani ya gudu ba a gan shi ba kwata-kwata, ana tunanin ina yayi, wani an raunata, duka dai haka suka bar garin cikin damuwa. Abin takaici, tsawon lokacin da 'yan bindigar suka zo garin har suka fice suka bar garin a yanayin da yake, ba a samu jami'an tsaro sun zo ba, kamar yadda su mutanen garin suka shaida. Wala Allah sai daga baya jami'an tsaro suka zo. Abin tambaya anan shine, me yasa idan irin wannan ta faru ba a samun agajin gaggawa daga jami'an tsaro? Amsoshin a fili suke. Galibi na ɗaya dai, jami'an tsaro ba za su ba sai an ba su umarni. Na biyu, galibi faɗa yakan zo da abubuwa akasin yadda kake zato.
Ba za su so ba jami'an tsaro su je wajen waɗannan 'yan bindiga idan makamansu sun fi nasu su yi musu kwaf ɗaya. Wataƙila wani yana daga cikin dalilan da suka sa wani lokacin jami'an tsaro ba sa kai agajin gaggawa in aka ce ga irin waɗannan halakakkun halittu nan, Yajuju Majuju, mafi sharrin halittu a ban ƙasa, waɗanda wannan Allah ya ce ire-iren su ne magana akan Khawarij, ya ce su ne mafi sharrin wanda aka kashe a ban ƙasa. Maza Allah ya siffanta su cewa su ne karnukan wutar jahannama. Duk mai hali irin nasu wanda ya ɗauki sifa irin tasu kowaye, to sun haɗe a hukunci ɗaya. To saboda kai farmaki kan irin waɗannan waɗanda suna da makamai mafi hatsari, waɗanda sun linka na hannun jami'an tsaro linkin ba linkin, ba shakka dole jami'an tsaro za su yi taka tsantsan wajen tunkarar su. Da nan ne za mu gane cewa Najeriya matsalar tsaronta wani faɗa ne wanda take yi, sojojin Najeriya suke da wanda ya fi ƙarfin su. Ba ina nufin bandit ko 'yan ta'addar Boko Haram sun fi ƙarfin jami'an tsaro akan kansu ba, a waɗanda ke ɗaukar nauyinsu suke ba su makamai wasu ƙasashe ne manya da suke da ƙarfin tanadi suke ba su makamin da Najeriya bata shirya mallakawa sojojin ta irin waɗannan makamin ba. Abin takaici, irin basukan da Najeriya take zuwa ta lafto, me zai hana ta lafto bashin makamai? Inda gaske ake, ko kuɗaɗen an karɓa sai makamai masu hatsari waɗanda suke cin doguwar zango da doguwar tazara. Duk wani ballistic missiles da ake faɗi ana kai manyan hara, duk su siya mana. A siye su. Duk wani drones, wasu drones, jirage marasa matuƙa na zamani waɗanda suke, wato me ake ce musu, suke alaƙa da AI, a siye su mana, waɗanda zamani ne zo da su. To amma shiru kake ji. To sai dai ba cinya ba kafar baya, idan ma an siya din, shin za a aiki da su akan yan ta'addar? Ina su Fatu Kano, jirgin da aka sayo daga Amurka wanda ya kwashe lokaci, wanda Biden ya sayarwa da gwamnatin Najeriya, amma ya sa mata sharaɗin za a yaƙi banda bandit za a yaƙa, sai a yaƙi yan ta'addar BH. To kaga wannan shi ma duk wani abu ne na wato kamar yaudara, a siyan ma da makami a ce ga wanda ake so ka yaƙa banda wane, tare da dukan sun haɗa laifi ɗaya, shine zalunci da ta da zuna tsaye da ƙin gwamnati na ɗaukar makami su kashe jami'an tsaro tare da saka fararen hula a cikin halin kakanikayi da yi wa ƙasa da tsaro zagon ƙasa. Duka ya kamata a ce an yaƙa da wannan jirgi. To zama kowane irin makami aka siyo, baya ba za ta canza zani ba, abin da ya faru a baya shine zai faru. Almuhim, mutanen wannan gari sun haɗu da tashin hankali babba, inda aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa. Waɗanda suka za su iya zama sun ci gaba da zama a garin, sai dai da yawa daga cikin mutanen garin sun tarwatse, kamar da rahoton ya nuna cewa wasu sun fallatsa sun fantama wajen Zamfara, maza da mata a ƙasa, kuma sun yi can wajejen, sun yi gudun hijira, sun bar yankin har abada. Sai wanda kuma wala Allah Allah ya zai dawo, zai dawo. Da yawa daga cikin su wani aka yi wannan rabuwar har abada ba za a dawo a haɗu ba. Wata ta rabu da mijinta kenan, wani ya rabu da matarsa kenan, wani ɗan ya rabu da ubansa ko mahaifiyarsa kenan har abadan abada. Irin su ne galibi suke zuwa suna barace barace akan danjoji a cikin birane. Wannan ita ce makomar da makiyan arewacin Najeriya suke so arewa ta koma. Wannan kuma kaɗan ne daga cikin lissafin da ake wa arewa ɗin. Da haka suna nan suna lissafi, so suke yi ko ina na arewacin Najeriya ya zama bashi da aminci, bashi da zaman lafiya. Da haka dole ne 'yan arewa su farka. Me yasa ba a yi a kudancin Najeriya? Me yasa ba a yi sai a arewa? Da haka wayannan wasu sun yi Zamfara, wasu sun kutsa cikin birnin Kebbi. Wannan shine hakikanin wato abin da ya faru a cikin wato wannan gari, wanda muke jajantawa al'ummar jihar Kebbi, da musamman su mutanen wannan ƙauye waɗanda aka yi wa wannan mamaya, wanda kuma suka ce ba wannan ne karo na farko ba, an yi musu wannan, an kai musu irin wannan farmaki, an kuma kaiwa, an kuma kaiwa. To amma abin takaici, duk da yawaitar kai har-haren, gashi kuma ba a ga jami'an tsaro a gwamnati ta ɗauki mataki na tsaro, ingantaccen tsaro, ta hanyar bawa garin cikakke kariyar da ta dace ba. Da'iman da'iman masana tsaro na cewa ba zai taɓa yiwa a cimma 'yan ta'adda da'iman a ce ƙarfin soji da shi za a yi amfani wajen cin musu ba. Akwai lokacin da ƙarfin soji ne zai aiki, akwai lokacin da sulhu ne zai aiki. Shi yasa irin da'awar da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake yi game da ai sulhu, wasu ba sa fahimtar ma me Malam Asadus Sunnah yake nufi da irin waɗannan maganganun. Yanzu idan muka duba yankin Birnin Gwari, abin da ya faru ta dalilin sulhu ya yi daɗi ga kowa, ana zaune lafiya. Zuwa yanzu mutum koran nan wani ya ce da ni ya bi hanyar Birnin Gwari ya je ya dawo. To kaga kenan akwai yanayin da dole wannan batun sulhun za a jarraba dan a ga wato ko an samu aminci. Kada ku je ina faɗin wannan magana wani ya ce, "Ah, to ai in kuna cewa a yi sulhu da waɗannan mutane, ta ina ne za a yi sulhun bayan suna da iyayen gida, kuma ku da kuke cewa wasu ƙasashe ke ɗaukar nauyin su?" Na'am, abu ne sananne, 'yan ta'addar Boko Haram waɗanda suka jima suna yin ta'asa, gwamnan Borno ya yi sulhu da su, domin an yi tsarin da duk wanda ya zo ya ajiye makami ana karɓar su. Da akwai lokacin da aka karɓi sama da mutum, ina jin mutum 100 ne aka ce an karɓa, sun yi saranda. Kaga wannan sulhu ne.
Duk duniya mun yarda cewa akwai masu ɗaukar nauyinsu a duniya. Ƙungiya ce da take da alaƙa da manyan ƙasashen duniya azzalumai waɗanda suke masu son su haddasa fitina ƙasashen mu, su kwashe tattalin arzikin mu. Amma tare da gwamnati da iya sulhu da su. Saboda tunaninsu aka ganimanta ake yin abin da ake so. In aka canja musu tunani, to maƙiyin ya daina ganimantar su ai. Saboda sai ka ɗauki, me ake cewa, sai mutum yana da ka sai ra'ayin mutum sannan zai iya maka biyayya. Amma ka sai ra'ayin mutum ba zai iya maka biyayya ba. Har abada ba zai maka biyayya ba. Da haka kamar da ake iya canjawa 'yan GH ra'ayi su tuba su ajiye makami har su suna taimakawa gwamnati, su ma waɗannan fulanin jeji, ɓarayin cikinsu da 'yan fashinsu da maharansu waɗanda suke cewa wai an zalunce su ne, da wanda suke faɗi da haƙƙi an zalunce su, da waɗanda ƙarya suke su ne cikakkun azzalumai, duka gwamnati za ta iya magance matsalolinsu idan ta zauna ta yi nazari da kyau da kyau. Wanda da gaske zalunta sa aka yi, aka dawo masa da haƙƙinsa. Wanda ɓarawo ne, zallar ɓarawo, a gargaɗe shi, in ya ajiye makami ya tuba ya zo ya gyara shi kenan. In bai ajiye ba, za a haɗa kai da sauran waɗanda suka tuba suka san makwancinsa a cin masa. Da haka wannan ma na daga cikin alfanun sulhu da su waɗannan mahara. Idan aka yi sulhu, wannan zai taimaka wajen sanin makwantar waɗanda su kuma da'iman ba su yarda da sulhu ba. Domin duk wanda ya ƙi yarda a yi sulhu daga cikin su waɗannan mahara, ba shakka dama cikakken ɓarawo ne wanda yake, wato yake yi da wannan manufa. Ko da ya ce zalunta sa aka yi, ƙarya yake yi. In har zaluntar mutum aka yi, lokacin da zai ƙwaci ‘yanci ko zai ɗau fansa, ya yi abin da aka yi, aka yi abin da aka yi, aka ce to a zo a yi maslaha, wanda yake san ya zalunce shi zo suka zauna, sai dai in sulhun ne bai yi ba, amma zai amince inda gaske yake. To da wannan muke ganin yana da kyau wannan maganar sulhu da ake ta yi ake ganin kamar wasa ce, gwamnati ta bi matakai iri-iri waɗanda suka dace na gaskiya ba na yaudara ba. Domin da'iman yaudara ita ce take hana a cimma wato manufofin da ake so a cimma. Bari ba mu haske yanzu da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya yanzu. Duk irin kashe-kashen da Isra'ila take da kisan kiyashin da take yi, ƙarshe Amurka dai kun ga dai ta zo ta tattauna da Hamas, sun cimma matsaya, za a yi sulhu, za a dakatar da wannan yaƙin. Netanyahu so yake a yi ta yaƙin sai ya zo ya ga ko ina ga gawawwakin Hamas nan ya kashe su. So yake ga ga sansanin sojin su nan ya rusa, zo ana ɗaukar hoto, ana ɗaukar bidiyo, ya je har gurin na kansa a ce nan ne maɓoyarwa ne, nan ne tunnel kaza, nan ne guri kaza, nan ne suke harba rokokinsu, nan ne suke harba mortar shells, nan ne suke kaza, a nan suke ajiye abubuwa kaza. Duk mun gama da su, ya baza sojoji a ɗauka a duniya sun yi nasara. Wannan abin ya ɗau shekara 2 yana yi, har yanzu bai nasara ba, sai asarar sojoji da yake tafkawa, sai baƙin jini da yake ƙarawa, sai ƙara rasa ƙawaye da yake jawo Isra'ila tare, kamar da muka faɗa cikin shirye-shiryenmu akan yaƙin Gaza. Da haka nan ma ba ina kamanta Hamas ne da waɗannan 'yan Fulanin jeji maharan 'yan ta'adda ba, ba da wannan, ba haka ba. Don waɗancan kowa daga san ya lamarin su yake, mutane da aka mamaye ƙasar su, su ka waɗannan ko da an zalunci wasu su, da yawa daga cikin su ɓarayi ne, maciya amanar ƙasa ne, kawai iya abin da za mu iya cewa da yawa ba ma su san illar abin da suke ba. Haka yana da kyau gwamnati ta yi tunanin hanyoyin da suka dace domin tattauna da su, ta daƙile wannan matsala, waɗanda jahilci yake ɗiba a ba su ilimi, waɗanda talauci da musibar rayuwa ta kai su ga yi, abu matakan da suka dace na sama musu abin yi. Matakan da suka dace na sama musu abin yi. Bari dan yi ƙarin haske kuma ma dai bayan misali da Gaza, mu dawo Kano. Ba da jima muka samu wani takaitaccen bidiyo inda ɗaya daga cikin 'yan Kwankwasiyya wanda yake jami'i ne na gwamnatin Abba Kabir Yusuf ya faɗi ƙoƙarin da suke na ɗaukar 'yan daba waɗanda suke faɗan daba, suna ba su aikin tsaro na sa kai. Suna ƙoƙarin wajen sama musu sana'o'i, aikin security, ma'aikatu da sauransu. Suna ta ƙoƙarin su, afuwan, na ce tsaro na sa kai kamar wani zai fahimci wannan a matsayin ƙungiyar sa kai aka ƙirƙira a Kano, ba haka ba ne ba. Ma'ana wasu irin ƙungiyoyi haka na tsaro kamar irin su anti daba da irin su, wato za a iya tura wasu KAROTA su riƙa kula da hanyoyi, a traffic. Haka zalika wasu suna iya zama security a makarantu, ma'aikatu da sauransu. Ala ayyi halin sun yi hakan, sun ga alfanu, sun ga cewa waɗannan matasa duk sun dawo suna gyaruwa, yanzu sun zama mutanen kirki. Da haka idan gwamnati da gaske take tana so a samu tsaro, ta yi amfani da wannan shawarwari da ake bayarwa na bin matakan sulhu don ganin ƙasa ta zauna lafiya. Ina nufin a inda sulhun zai amfani, wanda ya ƙi ji da inda ake ganin sulhun ba zai amfani ba, a amfani da ƙarfin soja da gaske, a cire cin amana, a cire yaudara, a cire kasuwanci, a cire bakan, me ake cewa, ƙabilanci da ɓangaranci, a yaƙe su da gaske. Domin wanda ya ƙi ji ya ƙi ajiye makami shine ya ƙi ajiyewa, har sai an ga an samar da aminci a yankinmu na arewacin Najeriya. Da haka wannan abu da ya faru a wannan ƙauye a Kebbi abu ne mummuna, abu ne mai tada hankali, kuma abu ne da ya kamata 'yan arewa su tashi hankali. Irin wannan kisa da irin wannan garkuwa, yanzu wannan adadi na mutane da suka kama, wa ya san me za su je su yi da su? In suka ga dama suna iya neman kuɗin fansa ɗaya bayan ɗaya, Idan suka ga dama suna iya zuwa su horar da waɗannan mutanen su ba su makamai. Domin ya faffaru a Borno, irin mutanen da suke kwasa da yawa sai ka ji an ce wani ya ƙi dawowa ya zama mayaƙin su. In mace ce ma sai su aure ta. Da haka wannan ma ba a san me suka za su yi da waɗannan mutane ba, Allahu alam. Sannan wani abu na iya faruwa mara daɗi shine suna iya zuwa su halaka su, sai dai a ji labarin sun buɗe musu wuta ko sun yayyanka su. Dukkan abubuwan da ka iya faruwa ne. Abin da ya rage na game da wannan batu shine wane mataki gwamnati take ɗauka zuwa yanzu ganin ta cimma abubuwa guda uku. Abu na farko, ganin an kuɓutar da waɗannan mutane 117 da aka yi garkuwa da su. Na biyu, ganin an dawo da aminci a cikin wannan gari, ya samu tsaro da zaman lafiya, wanda ke shi kamata ma ya zama na farko, matakin samar da tsaro cikakke a garin. Mataki na biyu, ƙoƙarin dawo da waɗancan da ke hannun 'yan fashi. Mataki na uku, dawo da waɗanda suka yi gudun hijira suka fafantsama Zamfara, Kebbi, a cikin birnin Kebbi, su dawo cikin wannan ƙauye nasu domin su ci gaba da rayuwa yadda kowa yake rayuwa a cikin wato garinsa da asalinsa da mahaifarsa, domin abu ne mai ciwo a raba mutum da inda nan ne asalin wajen san. Ban da haka ma mutum zai ci gaba da zama a gurin da ya san cewa irin wannan ta faru ta kuma faru. Galibi zaka samu da yawa ba wai gidajen ne ma ba sa son su rabu da su ba, hanyoyin cin abincin su a nan suke, nan gonakin su suke, ba su da komai sai waɗannan gonaki, nan suke kiwon dabbobin su. Galibin kar ba su da nan wajen, duk inda za su koma sai dai su koma mabarata. To wala'alla wannan yana cikin dalilin suka sa suke jajircewa suke ci gaba da zama a wannan yanki duk da rashin amincinsa. To amma dai idan fitina ta girma ta kai irin wannan abu, mafi kyau shine kowane abu na duniya mutum yana iya haƙura da shi, ya koma wani yankin ya rayu a can ya nema. Allah subhanahu wataala wanda ya bashi a nan zai iya bashi a can. A taƙaice dai muna kira ga hukuma da ta ji tsoron Allah subhanahu wataala, ta samarwa da waɗannan mutane aminci, ta samar musu da zaman lafiya, domin rai ne kamar da suke rayuka, kamar da suke ajiyewa gidajen su sojoji da 'yan sanda suke gadin su. In za su yi tafiya ake musu rakiya da motocin sojojin 'yan sanda. Wajibi ne su yi wa kowane ɗan ƙasa irin wannan domin ya zauna lafiya, domin ya sami aminci. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.